Yaro da Kuɗi, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da ma suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Yaro da Kuɗi, littafi na shida. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata ne daidai inda sai ta fashe da dariya. Malam ya Umma ya saka dariya yana mamakin zaro zance irin na Miftahu. A littafin da ya gabata, ma saurare, a wurin muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbali. Ita ce ta rubuta muku labarin, wanda ni Abubakar Sadiq na Majuwana nake karanto muku shi. To, Anti ta ce, "Ai na yi haƙuri tuntuni Miftahu, uncle ɗin naku ne wani sa'in gaskiya bai da kirki." Nasir ya gyara zaman fuskarsa a sake ya ce, "Ki dai yi haƙuri anti, ni ɗin ne sai a hankali wallahi, tun da na dawo bana zama, kwanan nan ma za a buɗe sabon asibiti na." Anti ta ce, "Kai, masha Allahu, ɗan gidana, Allah ya sa a fara aiki a sa, Allah ya tsare da rayuwarsa da tsarewarsa, Allah Ubangiji ya kare ku." Malam ya Umma cikin farin ciki ya ce, "Na taya ka murna Nasiru, Allah ya tsare ka da tsarewarsa, Allah ya tsare ka da sharrin mai sharri. Amin amin." Nasir ɗin ya faɗa yana ɗan satar kallon Maryam da ke tsaye a gefen anti. Malam Yawo ya ce, "Kaga yanzu sai ka fito da matar aure ko, domin shi ne dai cikar mutum." Insha Allahu, aran ma muna nan muna dubawa, a dai taya mu da addu'a. Addu'a kullum cikin yi muku ita muke Nasiru, za mu ƙare akan wadda muka za mu ɗaura akan wadda muke. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi aran ma, Allah ya ja kwana. Amin amin. Aran ma Yawo ya faɗa yana jin daɗin yadda Nasir ɗin yake ɗaukar maganar shi babu raini ko ɗaya. Ya ce, "Ina abokinka Anwaru?" Dariya Nasir ɗin ya ce, "Tun rabona da shi, amma yanzu zan kira shi a waya." To masha Allah. Ka miƙa min gaisuwa ta a gare shi, insha Allah zai je. Nasir ɗin ya faɗa yana ƙoƙarin tashi tsaye. Anti ta buga wa Maryam harara ta ce, "Tsayuwar me kike nan gurin? Kina ganin mutane kin gagara ki gaishe su." Maryam ta gyara tsayuwa tana kallon uncle ɗin ta ce, "Anti, na zo zan gaishe da shi, na ga kuna hira shine fa na dakata tukunna." Tsaki antin ta ja tana hararta. Maryam ta gyara murya idan ta kansa ta ce, "Uncle, ina kwana?" Saurin ɗaukar kanshi yayi daga kanta, yana tafiya ya ce, "Lafiya lau Maryam, ya kike?" Kamar gaske ya furucin. Maryam ta ce, "Lafiya lau uncle." Ya ce, "Daddy ya ce ku fito za mu je anguwa." Ta ce, "To uncle." Ya kalli antin ya ce, "Sai mun dawo anti." Miƙewa ta yi ta biyo bayan shi tana musu addu'o'i iri-iri ta ce, "Yanzu za su tawo, ai Maryam ce ta fiye shiriritarta." Ya saki fuska kamar babu wani kulle cikin zuciyarsa ya ce, "Ki ƙyale ta anti, kowa da irin nashi, amma dai kar su ƙara minti ko da 10 ne ba su fito ba gaskiya." Anti ta ce, "Insha Allah, ga su nan zuwa." Ya yi mata sallama ne fice daga ɓangaren nasu. Daddy na tsaye a harabar gidan. Hannun shi riƙe da key ɗin mota, yau baya sha'awar a tuƙa shi, shi da kanshi zai driving ɗin. Nasir ya ƙaraso gurin zai karɓi key ɗin. Daddyn ya ce, "A'a, ina suke?" "Ga sunan fitowa Daddy." "Masha Allah. Daddy, kawo key ɗin mana." "A'a, yau sha'awar driving ɗin nake ji, ka huta kawai." Dariya Nasir ɗin ya sa yana mamaki rigimar dad ɗin shi. Kawai sai ya wuce ya nufi motar Daddy ya buɗe ya zaman shi. Yana wani mugun jin haushin yarinyar nan ganin yadda take ɓata musu lokaci. Daddy ya shiru saboda baya son laifinta ko kaɗan. Wanda inda shi ne ya haka da tuni daddyn ya balbale shi da faɗa. Can ya hangi tahowarsu ita da Sunafi'u. Ya yi saurin ɗauke kansa yana jin wani yam a jikin shi. Nan da nan jarabarsa ta motsa domin shigar da yarinyar ta yi ta tafi da imanin shi. Yau babu hijab a kirjinta. Babu hijab a jikinta, ga kirjinta nan a waje yana ganin ta. Ya cika riga kamar su tsone mai ido, haka yake kallon sa tsatse. Ya riƙa takurewa jikin mota yana sauƙi numfarfashi, gaskiya yarinyar nan fa ta cuce shi. Suka ƙaraso motar tare da Daddy yana ta jan su da wasa. Ya buɗe musu baya, bayan motar suka shiga. Shi ma ya shiga ya kalli Nasir ɗin wanda ke zaune idon shi na alumshe. Ya ce, "Kai, lafiyarka kuwa?" Ido guda ya buɗe domin baya son daddyn ya fahimci halin da yake a ciki. Ya ce, "Lafiya lau Daddy, kai ne ke kaina ne ke ɗanyi kamar zai ciwo Daddy." Daddy ya tada mota ya ce, "Za ka fara sissirfan tsirface-tsirfacen ka ko? Daga hakan dai sai dai in dame ka an rasa gurin taro da fakaice da ciwon kai ko? Dama abin da kake nufi kenan. Wai kai me yasa ma baka son shiga mutane ne eh?" Murmushi yayi na gefen baki yana cije leɓe. Shi kaɗai ya san halin da yake ciki, dan idan jarabar shi ta tashi ba ta sarrafuwa ta daɗi in bai kawar ba. Yanzu tunanin shi ma ta yadda zai je ya zauna tsawon awanni gurin taro ba tare da ya rage abin da yake tsinkalo mishi a marar shi ba. Ya ce, "Sorry my dad, da gaske nake fa, yanzu nan na fara jin jiri, ka san bana son zafi ko hayaniya." Dad ya ce, "Ah, Sai ka nemi guri guda ka zauna, amma yau komai abunka sai ka zauna an tashi a taron nan da kai, ka ji na faɗa maka. Kwanciya ya gyara cikin motar, still idon shi na rufe. Ya ce, "To Daddy, duk abin da ka ce haka za a yi, kar ka damu." Maryam ɗin ta yi tsuru a baya ita da ƙannenta, tana jin maganganun da ɗa da uba suke. Gefe tana mamakin ashe uncle ya san darajar iyayen shi, ganin duk abin da dad ɗin shi ya ce baya masa musu. Me kake guri? Makeken guri ne cike yake da mutane, maza da mata, yara da manya, kowannensu zaune cikin kujera cikin manyan rumfuna. Gefe kuma motoci ne manya-manya, kowa ya aje tashi, hatta 'yan matan da ke gurin kowace da tata motar. Kana ganin su kasan 'yan mata ne masu amsa sunansu gurin ilimi da arziki gami da wayewar kai. Ga su nan dai kowa da irin shigar shi ta rashin kamun kai, kowace tana hurawa 'yar uwanta abin da ta ga dama. 'Yar uwanta hanci tamkar ba a gurin taron sada zumunci suke ba, kowa tana gadaran ita ma ita ce. Motar Daddy ta shiga gurin, a nutse ya fakin ya fito yana gaggaisawa da jama'a cikin barkwanci kamar yadda ya saba. Nasir ya fito daga mota yana wani yamutsa fuska game da bin wurin da kallo a ɗaye. Hanifa da ke zaune can nesa ta hangi fitowarsa, gabanta ne ya faɗi domin ta zata ba zai zo gurin taron nasu ba, saboda ta ga ba ƙasa yake tafiya ba. Ba kasafai yake zuwa wurin taro ba. Sauri ta ta miƙe tana gyara rigar jikinta wacce ta fito mata da duk wasu sassa na jikinta da wani irin matsayacin takalmi mai tsayi. Ta nufi inda Nasir ɗin ke tsaye jingine jikin mota, fuskar shi babu yabo babu fallasa. Yana kallon daɗin shi yana gaisa da jama'a cikin farin ciki. Ta ƙarasa gurin cikin wata iriyar tafiya ta ɗaukar hankali, duk wani sassan jikinta yana motsawa, musamman ma ƙirjinta. Tun daga nesa ya hange ta. Wawarta gurin yayi saurin ɗauke kansa yana yamutsa fuska. Cikin ransa ya ce, "Yarinyar nan za ta zo ta takura ni yanzu." Ashe Mubina ta ga lokacin da Hanifan take ta miƙe domin taron Nasir ɗin. Ranta ya bala'in ɓaci. In akwai abin da ta tsana bai wuce Hanifa ba, duk da tana a matsayin ‘yar uwarta, saboda tana son abin da take mugun so, shi yasa ta tsane ta. Sai kawai ita ma ta miƙe tsaye cikin yanayin shigarta, ta durfafi inda suke tsaye. Hanifa ta karasa gurin, fuskarta a sake take gaida Daddy har da tsugunawa. Daddy ya amsa cikin farin ciki ya ce, "Ina babanki yake?" "Gashi can zaune ai kadai, kai kadai ake jira Daddy a fara gabatarwa." Daddy ya ce, "Masha Allah." Ta karasa kusa da Nasir ɗin cikin iya yi da kwarkwasa ta ce, "Ya Nasir, dama talaka na ganin ku? Yaushe ka dawo daga America ne?" Fuskar shi ya ɗan saki kaɗan yana binta da wani irin kallo irin nasu na 'yan duniya. Ya ce, "Me zaki min kike nema na? In kin damu da ni ai kina da namba na, me yasa baki kira ni ba?" Farin ciki ya lulluɓe Hanifa ganin yadda Nasir ɗin yake kula ta. Ta matso dab da shi kamar za ta rungume shi ta ce, "Haba my love, ka manta ne, amma ka san ina kiran ka. Ba ka ɗagawa ne, ko kuma ma in ka ɗaga ka ci baka gane ni namba ba ne." Numfashi ya sauke a hankali yana lumshe ido jin wani irin mugun kamshi da Hanifa take bugawa, wanda ya ƙara saka shi cikin wani yanayi. Ga ta tsaye dab da shi ta turo masa ƙirjinta kamar ya sa hannu ya ce, "Ƙarya kike, yaushe kika kira ni a waya? Kika ce ke ce har da zan kashe miki waya." Ka ji wani sharri fa a wurin yarinyar nan. Cikin mamaki take kallon sa tace, "Ka dai manta ne, amma na jima ina kiran ka. Kana nuna min baka gane wace ce ba." Taɓe baki ya ce, "Maybe lokacin karatu ya sha min kai shi yasa, amma dai na san ba zai yiwu ki gaya min ki in manta ba." Daddy ya waigo yana kallon su, fuskar shi a sake, yana jin daɗin yadda Nasir ɗin yake sakewa da ƴan uwansa yanzu. Ya kalli Nasir ɗin ya ce, "Ina su Maryam ɗin?" "Suna cikin mota, Daddy." Daddy ya ɓata rai ya ce, "Sai aka ce ma ka bar su cikin mota, haka ake, ba za ka jagorance su ba? Ok, yi musu magana su fito cikin ƴan uwansu," Daddy ya faɗa yana tafiya. Ran shaɓace ya buɗe mota yana wa Maryam wulaƙantaccen kallo, fuska a haɗe ya ce, "Ku fito." Cikin tsarguwa Maryam ta buɗe mota suka fito ita da ƙannenta. A ɗaɗɗare take bin gurin da kallo. Gaban Hanifa ne muguwar faɗuwa ganin wacce ta fito daga bayan motar Daddy yarinyar mai gadin gidan su Nasir ce. Yarinyar da ta yi wa mugun tsana saboda tarin baiwar da Allah ya aje mata. In ta je hutu gidan su Nasir har ba ta so yarinyar ta shiga part ɗin Momi saboda yadda take jin wani mugun kishin ta, gashi momin ta tana ji da ita. Wannan ne ma dalilin da yasa ta tsani yarinyar kwata-kwata, ba ta buƙatan kallonta. Hanifa ta bi Maryam da wani irin kallon wulakanci tana taɓe baki ta ce, "My love, wannan fa? Ina ce yarinyar mai gadin gidanku ce ko?" Domin ya bakanta wa Maryam ɗin rai ya ce, "Eh, ita ce mana. Ke kin ga tana kama ne da family namu? Duba da kyau, yarinyar kamar zabiya."
Hanifa ta sheƙe da dariya ta ce, "Wallahi mai Nasir baka da kyau." Eh ko da yake maganar ka haka take, domin irin su in ka gifta su sai ka ji har ƙarni suke. Tabe baki Nasir bai ce komai ba, yana hangen ƙarasar Mubina gurin su. Cikin zuciyarsa ya ce, "Ke ma ki zo, duk da zan iya da ku, shashashai kawai. Ni sam bana wani sha'awar auren zumunci da ku." Maryam na jingine jikin mota, kanta a ƙasa, tana jin duk irin cin mutuncin da suke mata. Idon ta ya tara hawaye, tana ta ƙoƙarin mayar da su saboda ba ta buƙatar su zubo a gurin. Dalili kuwa ta san in Daddy ya gani ran Nasir ne zai ɓaci. Dama sai cewa take anti ba ta son zuwa, sanda ta ce ma anti ba ta son zuwa gurin ta, antinta ta balbale ta da faɗa wai ba ta son mutane, ita kuma wulakanci ne take gudu, to gashi. Mubina ta ƙaraso gurin ta harare Hanifa ta ce, "Sarkin shishigi da ƙwala kai, an zo neman magana ko?" Hanifa ta yi mata nata kallon na tara saura ta ce, "Ke? Wa ya kai ki sarkin shishigi? Ke ko kunya ma baki ji ba, kin zo gurin mijin ƙanwarki a haka? Dan Nasir mijina ne, ba na wata ba, ba na wata iskar ba." To fa, in baki ya san abin da zai faɗa, amma ai bai san abin da za a mayar masa ba. Share ta kawai Mubinan ta yi saboda ta riga da ta san halin Hanifa da muguwar rashin kunya. Yanzu sai ta zage, babu abin da ya dame ta ta zage ta. Tun kafin mata ce komai Nasir ya ce, "My aunty, ina kwana?" Ya faɗa cike da zolaya da neman magana. Aiko jakar hannunta ta kwala masa tana hararansa cikin so da ƙauna ta ce, "Wai tuntuni ba na ce ka daina ce min antin nan ba?" Yana dariya ya ce, "Kamar yaya? In daina kiran ki da anti bayan na san ke ɗin anti na ce tunda kin girme ni? In haka ne kuwa ban zama yaro mai biyayya ba." Dariya ne fa take tana kallon Mubina da ta yi kici-kici da fuska. A saɓile ta tsani Nasir ya kira ta da anti, a cewar ta girman da ta yi mishi ai bai taka kara ya karya ba. Dudu dudu ko shekara ɗaya bata bashi ba, amma wai yana kiranta da anti, ji wani renin wayo. Ta ce, "Please, bana so kawai, tunda na ce bana so ka daina kirana da haka. Kawai ka zaɓi sunan da ya dace da ni ka kira da shi, amma ban da anti." Hanifa ta yi karab ta ce, "Wani suna zai kira ki da shi bayan sunanki anti Mubina? Ai irin wannan sunayen da kike mafarki sai dai ni da su, amma ba ke ba." Nasir yana tsaye yana kallon su, fuskar shi ɗauke da murmushi, gefe kuma yana mamakin haukansu, wai son shi suke duk su biyu, shi kwata-kwata ma ba shi da ra'ayin auren zumunci, ba wai dan ba su yi mai ba, dukkaninsu babu tayarwa don sun amsa sunansu na mata masu aji da kyau, ga ilimi, uwa uba nasaba da tarin dukiya, ga kuma diri. Mubina ta ja tsaki tana kallon Hanifa a dage ta ce, "Bana da lokacinki, ni kike ma ke kike haukanki." Ta kama hannun Nasir ta ce, "Mu je ga guri can na tanadar maka, sweetie na." Babu wata damuwa ya bita, sun yi tako uku ya tuna da su Maryam, shaf ya mamanta da su wallahi. Ya juyo yana kallon gurin, tana tsaye jikin mota ita kaɗai, har yanzu kanta a ƙasa ta kasa ɗagowa, amma duk tana jin abin da suke. Ya ce, "Ke?" Ta yi sauri ta ɗago kanta gami da zuba masa idanuwanta masu rikita shi, sai ya yi saurin yin ƙasa da nasa idon, gaban shi yana faɗuwa. Ya ce, "Ina suna fin suke?" Sai da ta fara waige-waige domin ita duk a zatanta suna gurin a tsaye suna wasa. Babu su, babu dalilin su, sun shiga cikin jama'a. Ai da sauri ya fisge hannun shi daga na Mubina ya karasa jikin motar da take jingine ya yi mata rumfa, har tana jiyo hucin numfashinsa ya ce, "Wallahi ki nemo ƙannenki, kar ki sake ki sako sunana a gurin Daddy, shashashar yarinya. Kina can kina kallon munafurci da ƙauyenci, kin saki yara a wannan gurin. To duk inda suke ki shiga ki lalubo su." Maryam ta dibirbice sai raba ido take a gurin tana so ta hango su Nafi'u. Babu su, babu alamar su. Tuni hawaye ya fara zuba daga idonta. Mubina ta karaso gurin tana kallon Maryam cikin izgili da izgilanci, ta kalli Nasir ta ce, "Wannan fa daga ina?" To fa babbar zance. Hanifa ta karaso gurin ta ce, "Kin gama da mu ne? Yarinyar mai gadin gidansu ce. Ta zo kalan dangi ne." Tsaki Mubina ta ja tana wa Maryam kaskantaccen kallo ta ce, "To waye ya gayyace ta zuwa nan in ban da shishigi irin na talakawan daji? Malama, ki zauna a matsayinki, ba ma buƙatar bara gurbi cikin danginmu. Very stupid." Ta faɗa tana wani ya matsa fuska. Maryam ko hankalinta baya a kansu, duk abin da suke tana can neman ƴan uwanta. Ƙoƙarin barin gurin take ba tare da ta ce musu komai ba. Mubina yar zafin kai ta janyo ta da ƙarfi game da tsinka mata mari ta ce, "Kamar ni yar mai gadi ina mata magana ta share ni dan raini, to yau zan nuna miki matsayinki." Ta faɗa tana ƙoƙarin kaiwa Maryam ɗin duka. Abdullatif yayi saurin ƙarasowa gurin yana hararan Mubina ya ce, "Ke dai an yi babbar kwalba wallahi, me ya miki da kike dukanta?"
Shiru Mubina ta yi tana kau da kai gefe saboda ta san halin Abdul, yanzu sai ya rama Maryam ɗin. Ya kalli Nasir wanda ya kicin kicin da fuska ya ce, "Nan ka gayyato ta a zuwa ci mata mutunci ko? Wai me yasa ma baka da kirki ne?" Nasir ya ja ya ce, "Kaga dalla malam, kar ka dame ni. Ka je ka tambayi Daddy dalilin zuwan ta gurin. Ashe kai ma ka fahimci bata da alaka da nan ɗin ko? Za ka zo kana min surutu a kai." Yana gama faɗa ya yi tafiyar shi ya bar su tsaye a gurin. Abdul ya kalli sa ne fa yana harara ya ce, "Wallahi babu ruwanku da yarinyar nan, na san halinku. In dai kuka yi mata wani abun, Allah sai na saba muku." Cikin kunkuni Mubin ta ce, "Tsabagen shishigi ne kawai. In son ta kake ka fito ka faɗa mana, ka daina ɓoyewa." Ta yi tafiyar ta, ita ma Mubina tsaki ta ja ta yi gaba ta bar su tsaye a gurin. Abdul ya kalli Maryam da ke goge hawaye ya ce, "Ki haƙuri kin ji Maryam? Ki riƙa taka tsantsan da Nasir da abokan shi. Babu ke babu su ne fa, tunda sun girme ki, na san halin su ba sa da kirki." Cikin sanyin murya ta ce, "Na gode ya Abdul, Allah ya saka da alkhairi." "Babu komai." Ya ce, "Mu tafi ko?" Ta yi diri-diri tana ƙara goge hawayenta ta ce, "Suna fiyu ne suka ɓace min tun ɗazun, ban gansu ba." "Subhanallahi, garin yaya?" "Wallahi muna tsaya tare a gurin nan." "Ok, kar ki damu kin ji? Maybe ma sun shiga cikin yara. Mu je ki zauna, yanzu zan sanya a duba su. Babu inda za su je tunda akwai security a gurin." Jikinta a sanye ta bi bayansa tana ta dana sanin zuwan su gurin. Duk abun da suke idon shi a kansu har suka so su zauna bai ɗauke idon shi ba. Yana jin haushin Abdullatif ganin yadda yake wani shishige wa Maryam ɗin. Yayi saurin ɗauke kanshi daga kansu ganin Maryam ta ɗago kai tana waige-waige. Yana jin Mubina na faman na ni ƙarshe tana masa magana ƙasa-ƙasa. Nan da nan jikin shi ya fara ɗaukar zafi, yanayin shi ya soma sauyawa. Dama ya kwana yana jin wani mugun feeling a tattare da shi. Tun jiya da ya yi arba da Maryam babu hijab yake jin wata muguwar sha'awarta. Idon shi a lumshe yake yana jin duk irin ilahirin suran jikin shi. Yana jin duk surutun da Mubina take masa ya share ta ne, domin shi yasa shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Gashi ita kuma tana ƙoƙarin ƙara masa. Mintuna 3 ya buɗe idon shi yana kallon inda Maryam ɗin take zaune. Babu ita babu dalilin ta, sai ya buɗe ido gaba ɗaya. Yana bin ilahirin gurin da kallo ko zai ganta. Nan ya hango Nafi'u da Miftahu kusa da daɗin su, sai gaisawa suke da jama'a. Ya zakuɗa game da ɗan ture Mubina daga jikin shi yana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ta riƙe hannun shi gam tana lumshe ido ta ce, "Ina zaka je sweetie na?" Bai kalle ta ba ya ce, "Aiki ne kika yi. Aika na kika yi da zaki tambaye ni? Yanzu zan dawo." Sakin hannun shi tayi tana lumshe ido tana jin wani mugun son sa yana bin duk ilahirin jikinta. Gaskiya tana son Nasir sosai, shi yasa ta ci alwashin aurensa ko ta halin kaka. Sosai ke duba Maryam, Maryam din cikin harabar gurin da ke guri ne mai mugun girma, can baya ya nufa yana laluben lungu da sako gurin tsit, tamkar babu wata halitta a gurin. Gaban shi ne ya faɗi lokacin da ya hango ta zaune gindin wata bishiya, kanta tsakanin kafafuwanta, da alama ma kuka take. Babu wata damuwa ya karasa gurin gami da daka mata wata ubar muguwar tsawa. Ta tashi a firgice za ta ruga da gudu, ya sauri ya riƙe ta tam ya matse ta a jikin shi gami da jingine bayanta jikin bishiyar yana sakin ajiyar zuciya. Maryam ta dibirbirce tana ƙoƙarin guduwa ganin yadda uncle ɗin ya matse ta jikin bishiya yana shashafa ta. Yana shashafa mata jikinta ko ina, sai ta fashe da kuka tana ture shi. Cikin kuka ta ce, "Uncle, me haka? Abin da kake min bai dace ba, haramun ne ai aikata irin wannan abun." San baya cikin hayyacin shi, ya zira hannun shi cikin rigarta yana ƙoƙarin taɓa mata nono. Maryam ta fasa ihu tana tunkuɗe shi, amma kamar tana tutsa tana ture shi. Kamar tana ture dutse haka take ji saboda ƙarfinta baya yiwuwa ya zama ɗaya da nashin. Kwata-kwata Nasir baya a cikin hayyacin shi, domin dama a cikin tsananin sha'awa yake, shi yasa ma ya kasa gane wace ce a gaban shi. Jikinta ya yi mugun sanyi, gwiwarta ta sace, sai kawai ta silale ta zauna gurin. Ya bi ta da ya danne ya yamutsa ta. Bakinta ya kama ya saka nashi a ciki yana tsotsa cikin ƙorewa da iya bariki. Maryam hawaye ne kawai yake zuba a idonta, tayi tayi ta ture uncle daga jikinta abun ya gagara, sai kawai ta zuba sarautar Allah ido tana addar Allah ya kawo mata ɗauki. Hannun shi ya zura ta bayan ta ya zuge zip ɗin rigar ta yana shafa bayan ta haɗe da son saɓule mata rigar baki ɗaya. Still bakin shi na nan a sarƙe da nata yana yaƙi ya sake, sai wani tsotso yake musu. Wani ƙarfi ne ya zo mata nan take ta kama fatar gefen kunnen shi ta garzawa cizo sosai.
Abin da Nasir bai taɓa ji ba kenan, domin ya saba da 'yan matan shi in suna holewarsu lallaɓa shi suke haɗe da sosa masa kunne, yanzu ya ji sabanin haka. Ai nan take da cikin natsuwar shi yana tunanin da waye ma yake tare. Miƙewa da sauri lokacin da ya tuna wannan yarinya ce mai siffar aljanu yake romancing da ita. Ai jikin shi na rawa ya miƙar da ita tsaye gami da kifa mata mari hannu hagu da dama. Ya ce, "Don uwarki baki saki ja ra'ayina ba, domin baki kai matsayin da zan haɗa jiki da ke ba." Ya tattaro miyau ya tofa mata a jiki ya ce, "Matuƙar na ji wannan maganar, wallahi sai na sa an yi galgala minki, sai na sa Rambo ya yi min kace-kace da ke. Wuce ki ba mutane guri," ya faɗa cikin muguwar tsawa. Ai da sauri ta matsa daga kusa da shi tana kukan baƙin ciki, tana kicin kicin mayar da zip ɗin rigarta da ya zuge. Ai da sauri ya ƙaraso inda take tsaye, ya jawo ya juyo da ita a zafafe, ya mayar mata da zip ɗin. Idon shi tar a ƙirjinta yana kallo. Ta yi sauri ta yafe mayafinta nan take wuyanta da shi ta yayyafe gami da rufe ƙirjinta tun daga gaban net ɗin. Shi yasa ana ganin tudun breast ɗinta. Gabanta sai faɗuwa yake, ta yi gaba tare da ta waiwayowa. Ya ce, "Ke?" Ta juyo da sauri. "Wallahi kika gaya wa Daddy na miki wani abu sai na kusa kashe ki, domin na lura Daddy akan ki zai iya tsine min ma." Jikinta na rawa ta jawo ta ta ciki, zuciyarta tana nema wa uncle ɗin shiriya gurin Allah. Gefe guda ko tana takaicin yadda ya cakuɗa mata jiki kamar wata matar shi. Abun da bata taɓa yi ba tun da Allah ya halicce ta, wai yau shine ya zo ya mata. Zama ya jikin bishiyar bayan ya ga wucewarta, numfashi yake saukewa game da lasar baki tamkar wani maye. Wata muguwar sha'awa na yunƙuro masa, sai ya fara haɗe jikin shi tamkar ya saki kuka. "Yarinyar nan ta cuce ni," a fili ya faɗa. Gaban shi ya faɗi da ya tuna yadda ya riga da ya ji sugar lokacin da yake tsotsar bakinta. Ga fatarta da mugun taushi, har yanzu yana jin tudun breast ɗinta a nashi ƙirjin. Ajiyan zuciya ya riƙa saukewa game da ciccije baki, ya ɗaga hannun shi duka biyun yana godewa. Yana kallo kamar wanda nononta ne a hannun. Tun da yake hulɗa da mata iri-iri bai taɓa kama abin da ya gigita shi irin na wannan yarinyan ba. Dam, dam da su a tsaye, gashi sun cika masa hannu babu masaka tsinke. A halin da yake a cikin zan ita kaɗai kawai yake muradi. Ganin hakan ba za ta samu ba ne ya sa ya miƙe tsaye game da laluɓar wayarsa domin kiran Baby. Dole ne ya je ya rage marar shi don wani irin ƙullewa take. Cikin zumuɗi Baby ta ɗaga wayar. Murya a galabaice ce, "Baby, kina ina ne?" "Ina Muhala Hotel." "Ok, gani nan, ki yi min tanadi mai kyau." Ihu bebin ta fasa ta ce, "Kai, ka ce yau akwai shagali." Kashewar yayi bai saurari shirmen da bebin take ba, sai da ya tsaya ya saisaita kansa sosai sannan ya fita daga gurin domin komawa gurin taron. Ya shirya ƙaryar da zai wa Daddy, domin a zahirin gaskiya ba zai iya zama har sai an tashi daga gurin taron nan ba gaskiya. Maryam na fita gurin taron ta hangi su Nafi'u kusa da Daddy, sai hankalinta ya kwanta, ta ƙarasa gurin a ɗare-ɗare ganin yadda idanuwan jama'a ya yo kanta. Daddy ma ya lura daga inda ta fito, sai yake mamakin me ya kai ta gurin. Abdul ya taso ya tare ta gami da cewa, "Maryam, ina kika shiga ne? Kin sa ina neman ki." Murmushi ta ce, "Nan baya na shiga neman su Nafi'u." "Ba na ce miki suna cikin jama'a ba? Kin san ina ne kin sa ina ta neman ki? Ai gani," ta faɗa fuskar ta a sake. Can uncle ɗin ya fito daga gurin shi ma idanuwan Daddy a kan shi, sai gaban shi ya faɗi yana mamakin me ya kai su gurin. Har ya ƙaraso gurin bai ɗauke idon shi daga kansu ba, ran shi ne ya ji babu daɗi. Wai me Abdul yake nufi da yarinyar nan? Ya ga alama kamar santa yake. Hanifa ta lura daga inda ya fito, kuma tabbas in dai ba idanta ba ne yake mata gizo, Maryam ma daga gurin ta fito. Baƙin ciki da kishi ya tunnuƙe ta gami da wani bala'in kishin Maryam ɗin. Mai ya kai shi gurin? Take tambayar kanta da kanta. Zo ki danne ni in baki amsa, 'yan mata. Wallahi kina danne ni amsa zan baki. Maryam ta yi sauri ta ɗauke kanta, ya zo ya gifta su. Ya je ya zauna yana gyara fuska gami da shafa sumar kansa domin ya lura da idon Daddy da ke kan shi tun fitowarsa. Abdul da Maryam suka nemi guri suka zauna, Abdul shi hira yake mata, ita kuma tana sakar masa murmushi mai ƙayatarwa. Ba su yi mintuna 10 da zama ba, Daddy ya miƙe ya fara gabatar da taron, kasancewar duk wanda ake da buƙatar shi a gurin to ya samu hallara. Sosai Daddyn ya yi nasiha kan zumunci da muhimmancinsa game da abin da Allah ya faɗa A kan shi. A ƙarshe ya ce duk saurayin da ya ga mace a cikin family ɗin yana so, to ya yi magana saboda ƙara ƙarfafa zumunci. Jin hakan ya sa Mubina miƙewa tsaye kafin kowa ya magana, ta ce, "Daddy, ina da magana." Daddy ya ce, "Bismillah." Sun koyar da kai ta yi ita wai kunya, ta ce, "Daddy, ni dai ina sha'awar auren zumunci da Nasir." Daddy ya saki fuska ya ce, "Alhamdulillah Mubina, sai ki je ku shirya kanku, Allah ya tabbatar da alkhairi." Nasir da ke zaune ya ɗago kanshi yana kallon Mubina cikin tsantsan ɓacin rai. Tabbas Mubina bata da hankali ko kaɗan. Wato tana nufin yayi mata tilas. Wato tana nufin a yi masa tilas. Kenan tun da dai ta san baya sha'awar auren zumunci tuntuni. Tun kafin ma ta ƙaraso ya riƙa zabga mata rara yana jin haushin abin da ta yi, tabbas sai ya bata mamaki. Hanifa ma harara take tana tur da halinta na rashin kunya da kamun kai. Ita duk rashin kunyarta ba za ta iya abin da ta yi ba. Duk matan da ke gurin ta ba su haushi, musamman ma waɗanda ke son Nasir ɗin a zuciya. Amma ganin babu fuska yasa ba su ma faɗa ba, ballantana abin ya kai ga jin kunya. Abdul ya ji daɗin wannan lamari duk da cewar Maryam ba a cikin family ɗinsu take ba, amma ya san Daddy ba zai hana shi ba. Haka dai aka dinga gudanar da taron cikin ilimi da wayewa har wayewar kai, kasancewar duk wanda yake gurin ya san abin da yake. Ɗaya bayan ɗaya kowa ya yi nashi jawabin. Sannan aka rufe da addu'a, taro ya tashi sai bayan wata 6. ‘Yan uwan juna suka tsaya kowa fuskar shi sake ana ta gaisawa, wanda suka jima ba su haɗu ba da wanda kuma suke nan a gari ɗaya. Kowa yana ta karɓar layin wanda ya kalli zai iya, wanda kuma yake ƙarfafa ma ɗan uwansa zan ziyarce ka da wanda zan ziyarce ta. Haka dai aka ta yi, ni ma nan da kuke kallo na zan sake zuwa wannan taron wani lokaci, amma in Allah ya yi. Nasir ya karaso inda daɗin yake tsaye cikin jama'a ana gaisawa game da barkwanci ga juna. Fuskar shi a sake yake dinga gaisawa da iyayen nashi, suna ta tsokanar shi, shi kuma yana murmushi game da basarwa. Ya kalli daɗi ya ce, "Daddy, zan fita yanzu kafin ku gama gaisawa, yanzu zan dawo. Sai mu tafi gidan marayun da kace." Nazarin shi yake da shi da maganar shi, ya san ƙarya yake, akwai inda za shi. Sai ya kalli agogo ya ce, "Dubi time sosai. To kar ka jima, ka zo mu tafi." "Ok Daddy, yanzu zan dawo insha Allah." Daddy ya fito, ya saka key ɗin mota ya miƙa masa, ya karɓa da sauri yana musu sallama, sannan ya je buɗe motar ya shiga. Cikin sauri da zumuɗi ya fice daga harabar gurin. Kai tsaye Muwahala Hotel. Muwala. Muwahala. Muwala ne ba, amma muwahala. Muwahala. Ai dai kun gane abin da nake nufi ko? Muwahala. Muwahala. Hausawa ku ji da kyau. Muwahala. Muwahala. Muwala suka ce, amma muwahala fassararsa kenan, muwahala. Ku wahala kenan fa. Muwahala. Muwahala, dukan mu muwahala. Wanda suka je muwahala ba muwala ba. To, Muwala Hotel. To, jama'a, nan zan dakata a littafin nan wanda ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, marubuciyar Nana Khadija Yaro da Kuɗi Gimbiya Balaraba. Ita ce ta rubuta muku littattafan. Daga cikin littattafanta kenan, inda mai shirin ɗaukar nauyin littafin ya iya neman ta a layinta kamar haka: 08089965176. Layinta kenan, ba layin Sadiq namiji ba, kada ku manta fa. Saboda haka marubuciyar Nana Khadija Yaro da Kuɗi Gimbiya Balaraba, wato in Yaro da Kuɗi ya yi muku wanda Bintu Bukar Abba ta ɗauki nauyinsa da Maturu. In kuma kuna da wanda za ku iya ɗauka daga cikin littattafanta Nana Khadija Gimbiya Balaraba, to fili ga kuma mai doki. Saura mai sakuwa. Saboda haka na bar ku lafiya, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abin za ta kasance. Kai, an ma fara fa cakwakiyar.